Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Ta cibiya, Allah bai bata sa'a ba. Suka yi wa juna kaca-kaca, duk ta yakushe Aisha, ita ma ta ji ma magen ciwo. A tsorace ta farka da addu'a, sai me magen ta gani akan durowar gefen gadonta murtukekiya. Ta yi wani tashi ta nufo ta. Da matsanancin tsoro ta ƙwala ihu tare da kai ma magen nan duka da filo. Ta miƙe tana waige-waige saboda bata san inda magen ta shige ba. Ta nufi ƙofa da gudu tana salati, tana buɗe ƙofar uncle yana fitowa shi ma da gudu saboda duk wanda ke gidan ba zai ce bai ji ihunta ba. Hanyar fita ta nufa, ya yi sauri ya riƙo ta, ta sake ƙwala wani irin ihu tana ƙoƙarin fisgewa. Abin da ya bashi mamaki, wani mugun ƙarfi ya ji ta yi. Ta ƙwace za ta fita, ya kuma damƙo ta da ƙyar, ya kai ta ƙasa ya danne ƙafafunta da hannuwanta. Nan ya shiga tofa mata addu'o'i sai ta yi laƙwas. Ya ɗauke ta zuwa ɗakin, yana shiga ta soma ihu, da sauri ya fito da ita. Kan kujera ya kwantar da ita yana tofa mata addu'o'i. Hajiya Jummai tana leƙen su ta windo, haka Hadiza daga falon shi tana leƙen su. Hajiya Jummai ta fito da sauri tana cewa, "Lafiya Alhaji?" Ya ce, "Wallahi ni ma ihunta na ji." Ta zo ta tsuguna tana cewa, "Aisha, me ya faru ne?" Ina Aisha sai wani gunjin kuka take, addu'a dai yake ta tofa mata. Hadiza ma ta fito, suka zauna cirko-cirko. Jummai tana ɗan mutsu mutsinta da baki tana tofa mata, amma a zukatansu farin ciki ne suke yi. Kowacce tana zaton nata asirin ne ya ci. Kafin safe ta yi wani sharaf, ta daina gunjin kukan, ba ta ko motsi. Tun cikin daren ya kira Alhajin ya sanar mishi, ya ce mishi ko su wuce asibiti. Alhajin ya ce a'a, ya bari sai zuwa da safe. Suna idar da sallar asubahi sai ga Alhajin, ba za ya iya tuna zuwan shi na ƙarshe gidan ba sai ko yau. Lokacin da ya iso, su uncle ɗin su ma fitowarsu kenan daga masallaci. Duk ya yi zuru-zuru, yana sanye da farar jallabiya. Alhajin mu ya zuba ma Aisha idanu inda take kwance kamar ruwa. Ya dubi ɗan nashi ya ce, "Abubakar, wai yaya abin ya faru ne?" Uncle ya ce, "Ni ma ban sani ba, ihunta kawai na ji na fito. Da na kama ta ma zan mai da ita cikin ɗakin sai ta fara ihu." Hajiya Jummai ta ce, "Ko mafarki ta yi ne ni yasu?" Uncle ya ce, "In ka ga yadda muka dinga cin dambe, da ƙyar na kai ta ƙasa, na soma karanta mata addu'o'i." Alhajin mu ya nufi hanyar fita, uncle ya bi shi. Bayan sun fito suka tsaya a harabar gida, ya dube shi. "A gaskiya Abubakar, al'amarin yarinyar nan bana zaton na asibiti ne. Malamai za mu samu." Uncle ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Alhajin mu ya ce, "Yanda za a yi shine a saka ta a mota mu tafi da ita can gidanmu. Allah ya yi mana jagora." Haka uncle ya ɗebe ta ya rab ya kwantar bayan mota. Hajiya Jummai ta ce, "Asibitin za a ko?" Ya ce a'a. Bai tsaya wani dogon bayani ba ya wuce ya shiga mota. Dan hankalin shi a tashe yake ƙarshe. Jummai da Hadiza suka tsaya jikin motar suna ta Allah ya sawwaƙe. Alhajin ya shiga gaban motar, direba ya ja, suna cewa Allah ya sawwaƙe. Alhajin mu ne ya ce, "Ku koma gida kun ji? Kada ku damu, Allah zai kawo sauƙi." Hajiyar mu tana zaune cike da zulumi wani hali 'yar mutane ke ciki. Jiran dawowar mu gidanta kawai take ta ji labarin jikin, sai ga su sun yi sallama. Uncle ɗin yana rungume da ita tamkar babur. Ta miƙe cike da sallami tana cewa, "Ya haka?" Uncle ya zube ta kan kujera. Hajiyar mu ta isa gurinta tana tofa mata addu'a. Alhajin mu ya ce, "Ina ganin lamarin kamar na jinni ne, shi yasa na ce miyo nan da ita. Yanzu zan je gurin Malam Yakubu ne ya zo ya duba mana ita." Suka ce to. Uncle ya zauna yana gaida Hajiya, yana gaida mahaifiyar shi. Hajiyar mu ta amsa cike da jimami, sannan ta ce, "Yaya aka yi haka?" Nan ya shaida mata duk yanda ya sani. Ta tausaya sosai ta kuma ci gaba da addu'a. Alhajin mu ya shigo shi da Malam Yakubu da kuma wani Malam Sufi. Suka zauna suna tofa mata addu'a. Tana nan dai yanda take. Can Malam Sufi ya soma karanto Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqara. Nan ta soma motsi, ya matso kusa da ita yana yi cikin ɗaga murya, sai kuma ta soma gunjin kuka cikin wata irin murya. Malam Yakubu shi ma ya amsa, ai tuni ta soma fizge-fizge. Suka ba da umarnin a riƙe ta. Uncle ya riƙe ta gam tana fizge-fizge. Suka ce, "Wane ne?" Wata ƙatuwar murya ta soma magana. "Ni ne." "Kai ne wa?" "Ni ne." Mm mm. Suka ce, "Ka yi magana, kai ne wa?" Ya ce, "Sunana Suleiman." Suka ce, "Me ya kawo ka jikinta?" Ya yi shiru. Nan Malam Sufi ya ci gaba da karatu. Shi kuma Malam Yakubu yana mishi tambayoyi. "Ba za ka yi magana ba?" Ya ce, "Kuna ƙona ni fa, zan fita." "To faɗa mana, me ka zo yi jikin wannan baiwar Allah?" Ya ce, "Turo ni aka, an umarce ni ne da in zo in sakar mata jini, in fitar da cikinta." Suka ce, "Kai musulmi ne?" Ya ce, "Eh." "Ka yarda da Allah da ranar tashin alƙiyama?" Ya ce, "Eh, na yarda."
To me yasa ka zo ka cutar da ita? Ya ce, an sa ni ne. To wa ya sa ka? Ya ce, Ubangiji na, shi malamina ne, ni da mahaifina muna ƙarƙashin ikon shi ne. Suka ce, to yanzu za ka fita ne ko mu ci gaba da karatu? Ya ce, zan fita. Suka ce, to fita ta baki ko ta hanci, sannan ka ji tsoron ranar tsayuwa a gaban Ubangijinka. Ko da ba jinsin ku ɗaya da ita ba, akwai hisabi tsakaninku ko? Ya ce eh. Suka ce, to maza ka fita. Nan take ta yi atishawa mai ƙarfi sau biyu, jim kaɗan ta buɗe idanu ta tsira ma silin ɗin. Uncle ya ce, Aisha. Jin muryar uncle ɗinta sai ta yunƙura, ya riƙe ta ya tada ita zaune, ta ringa kallon su cikin mamaki. Ta dubi uncle, me ya faru uncle? Ya ce ba komai, sai sannu suke mata. Alhajin mu mamaki yake tamkar tatsuniya. Hajiyar mu kam har da hawaye don tausayi. Nata ganin ba su yi mishi adalci ba. Kowa ya turo su. Yaro shekara da shekaru sai yanzu ya samu rabo, amma har ya tsole ma wani ido. Uncle kan burin shi ta tashi, shi dai lamarin shi ya bar wa Allah. Addu'a yake yi kullum Allah ya shige mishi gaba. Kuma ya kai ƙarar shi gurin Allah duk wanda yake son ganin bayan ƙwanshi a duniya. Sun ba da magunguna irin su habbatus sauda, zaitun, sai garin itacen magarya. Sun ce ta ringa yin azkar safe da yamma, sannan ta zama mai yawan yin jin Alƙur'ani. Alhajinmu da uncle sun musu rakiya tare da godiya game kuma da yi musu alkhairi mai yawa. Hajiyarmu ta matso kusa da Aisha wadda ta jingina da kujera. Duk gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata. Ta so ta san yaushe ta zo gidan su hajiyarmu. Ta ce, ‘yan nan sanni sanni kin ji? Aisha ta ɗago kai ta ce, ko za ki yi wanka ne? Aisha ta girgiza kai alamun a'a, sannan ta ce, bacci nake ji. Ta ce, to yi kwanciyar ki nan, bari in ɗauko miki filo. Liba mai aiki ta shigo tana cewa, Hajiya an gama a kawo? Hajiyarmu ta ce, a'a bari su Alhajin su shigo. Je ki kawo mata filo. Kafin ka ce me tuni bacci ya yi gaba da ita. Uncle sai da hajiyarmu ta matsa mishi sannan ya tafi gida. Su Jummai rai fal murna, addu'a take Allah ya sa rai yayi halinsa. Lallai za ta koma gurin wannan malamin don za a da shi. Tashin farko aiki ya soma kyau. Hadiza ma ta baje kan gado suna waya da Hajiya Lanti tana cewa, ai gaskiya malamin nan yayi, ina ga aljanu ma ya haɗa ta da su. Fata na dai Allah ya sa ciki ya zube, tunda kin ga damben da suka sha da mai gidan, yanzu dai ya fita da ita. Hajiya Lanti ta ce, Allah ya sa asibiti suka je. Kin san aljani yana son a yi gabas shi yana yamma. Ana maganin asibiti shi yana nan yana ɓanna. Suka sheƙe da dariya. Wanda ya nisa baya jin kira. Lokacin da Alhaji Sadiq ya shigo gidan shi, abin da bai taɓa gani ba, wai yau Jummai da Hadiza ne zaune suke hira. Hakan ya yi mishi daɗi, ga nashi zaton jikin Aisha ne ya sa su zubar da komai, domin ya lura sun tausaya mata. Tare suka miƙe suka nufo shi suna cewa, yaya mai jikin? Ya ce jiki da sauƙi. Hadiza ta ce, wani asibiti aka kai ta? Ya ce tana gidan hajiyarmu, ta dawo cikin hankalinta ma. Yanzu na barta tana bacci. Jummai ta ce alhamdulillah, amma Alhaji babu abin da ya samu cikin ko? Ya ce ba na zaton ya samu matsala. Ta ce amma mun gode Allah. Ni dama damuwa ta kenan. Hadiza ta ƙara da cewa mun yi arziki, Allah dai ya ƙara lafiya. Ya nufi ɗakin shi, su kuma kowace ta shige ɗakinta. Ba haka suka so ba. Jikin Aisha yana yin sauƙi sosai, ɗakin hajiyarmu take kwana. Zuciyar Aisha na matuƙar son hajiyarmu. Duk sanda ta farka kan sallaya take ganin wannan baiwa Allah. Gashi suna jin nauyin juna, balle ta tambaye ta cewa tana bacci kuwa. Sai dai duk lokacin da ta farka ta ga hajiyarmu tana ibada, ita ma sai ta tashi ta hauyi. Wannan abin ya sa ita ma hajiyarmu jin Aisha a ranta. Ta yarda yanzu wannan yaron ya samu mata, irin matar da ta ringa mishi addu'a tun yana yaro. Aisha na da kunya da son addini, tana jin nauyin surukarta, sai dai hakan baya hana ta zo ta zauna kusa da hajiyarmu. In ko uncle ɗinta ya zo, ba ta iya yi mishi magana gaban hajiyarmu, kuma takan miƙe da kanta ta shiga kicin ta kawo mishi ruwa mai sanyi ta ba shi cikin girmamawa. In ko ya ce baby ban ci abinci ba yau, takan je ta kawo mishi. Ba ta sa mai aiki, hakan yana yi wa hajiyarmu daɗi, ba kamar Jummai ba, duk da tana ‘yar uwarta. Ko ruwan gidansu ba ta sha, sannan gabansu za ta yi ta yi wa mijinta yatsine-yatsine, ba ta la'akari da cewa su iyayen shi ne. Uncle in zai je ofis za ya biyo haka in ya dawo, waya kuwa sai ya kira ta fiye da sau 10 a rana. Ita dai kullum zancenta ya bar ta gidan hajiyarmu. Ta fi jin daɗi, shi kuma sai ya ce a'a, ko hirarta baya samu sosai, ballantana ya ɗan shashafa jikinta ya ji daɗi. Sai ta ce duk me yake so zai mata a gidan su hajiyarmu. Ya ce abin da in na zo sai ki zauna kusa da hajiyarmu ko magana da ɗaya kike amsa min. Ta ce to in ban da abinka uncle, da so kake in yi yaya? Ya ce ka ji baby da wani zance. Ke baki da irin wayan nan ne naku na mata, sai ki shige ɗaki ki zauna ni kuma na biyo ki. Ta ce kai, cikin mamaki, ni dai ina jin kunya. Ya ce to ko irin rakiya ɗin nan cikin mota? Ta ce uncle kenan, ni dai ina jin kunya. Ya ce to ba zan iya barin ki ki zauna ba kenan. Nan da 'yan kwanaki za mu koma gida. Cikin shagwaɓa ta ce kai don Allah uncle ɗina. Ya ce Allah baby na. Ta ce, to in ka zo in baka ganni a falo ba sai ka shigo ɗaki na. Ya ce, kin ga ina shigar ma hajiyar mu ɗaki? Bare ma in miki wani abu a ciki. Ta ce, to ai dai haka kake yi ba. Ya ce, in ba mutane ba, amma inda mutane sai ta ce min in fito mata daga ɗakinta tun ina ƙarami fa. Ina ga hajiyarmu ba ta sona, shi yasa nake tausayin kaina, gashi ban dace da matar da za ta rungume ni ba. Aisha ta tausaya mishi sannan ta ce, haba uncle, yaya za ka ce haka bayan ga ka da mata uku? Ya ce, duk ba ku damu da ni. Hajiya Jummai bata ma zauna ba balantana ta san matsalolin. Hadiza ko son abin duniyar ta ya sa na kasa sakin jiki da ita. Ke ko baby kunyar ki ta yi yawa. Ta ce, to zan rage. Ya ce, to na gode. Satin ta biyu gidan, uncle ya ce ma Alhaji mutum da ta samu sauƙi yana so ta koma. Ranar da Aisha za ta tafi har da kukanta, wai ita ta fi son gidan Hajiyar. Hajiyar mu ɗin ce ta ba ta baki kan cewa ta daure ta koma ɗakinta. Ta yi mata nasiha kan cewa ta ƙara dagewa gurin addu'a. Su Jummai sun zo duba ta sau ɗaya, ganin ta cikin hayyacinta ya sa su cikin baƙin ciki, duk da suna ɓoyewa junansu mugun halinsu, ma'ana babu wadda ta nuna ma 'yar uwarta cewa tana shiga gurin boka, sai dai duk suna zargin junansu. Daga nan ko ba su ƙara zuwa ba har ta dawo gida. Sun dai shigo ɗakin sun yi mata sannu. Aisha ta amsa tare da yi musu godiya. Wani al'amari na Allah, Aisha sai ta samu sauƙi sosai. Uncle ya kai ta gurin likita ya duba ta. Ya kuma tabbatar musu ciki yana nan lafiya lau. Ya keɓe da likitan ya tambaye shi ko za a iya saduwa da ita babu matsala. Likitan ya ce babu wata matsala. Don haka ranar suna dawowa daga asibiti misalin ƙarfe 4 na yamma, nan ko ya sa ma ƙofa ki. Ya kuma shiga yi mata wasanni. Duk da tana fargaban wuyar da ta sha kuma tana tunanin ita za ta ƙara sha, bai sa ta nuna fargaba ba. Sai gashi ita ma bata sha wuyar da ta yi tunani ba. Haka nan tun daga ranar ita ma ta shiga sahun matan gida. Sannan yanzu ne ta san me ake yi wa kishin. Don haka ta ƙara yadda za ta kyautata mishi. Duk ranar da ita ce da shi, takan shiga kicin ta yi mishi girki da kanta, ga zoɓo mai sanyi. Sannan duk lokacin da ya buƙace ta, ba ta ɓata rai ko jan aji, tana ba shi dukkan goyon bayan da ya dace. Shi ya sa ta ƙara ɗaukaka cikin ranshi, ta kuma zarce duk matan nashi, har ya dinga Allah Allah girki ya zagayo kanta. Haka nan duk abin da ta ce yanzun nan za a yi shi. Ko da ta yi mishi batun makaranta, ta ce tuni an wuce ta a karatu, sai ya ce zai samu PC ɗinsu ya ga me za su yi. Ko da ya samu PC da batun cewa ba ta da lafiya ga jarabawa, yana son su yi mishi taimako, kullum za a ringa kawo ta ko kuma in suna da abu mai muhimmanci. PC ya yarda, duk da ba hakan ta so ba. Ta ji daɗin samun haka. Nan ko ta shiga zuwa makaranta. Su ko su Jummai sai suka shiga cewa dan ya ga tana da ciki shi yasa ƙarar yake nuna tafi kowa kuma ko gaban wane ne. Don haka kowacce ta tsaya ɗacin ran baya son ta. Ta shiga fushi tare da shiga tashi faɗin neman asiri. Hakan da suka yi na yin watsi da shi ya ba shi damar more amarcin shi da Aisha wanda bai yi ba a baya. Duk ran girkinta yakan makara ofis kuma ya dawo da wuri. In ya kalli madubi sai ya ce, baby kin sa ni na yi kyau fa, ko baki lura ba ne? Sai ta ce, ai kai uncle kullum mai kyau ne. Komai naka yana da kyau. Ya ce, har da 'yar baby na? Ta ce, ai ni ba a saka ni a cikin jerin masu kyau. Ya ce, in ji wa? Kina kallon madubi kuwa? Ai baby har yau ni ban ga mai kyanki ba. Cikin haka suka soma jarraba. Dole ta zauna a ɗakin su na cikin makaranta saboda suna karatu ita da su Samira. Su Samira sun dame ta wai wani irin ciwo ne wannan da ya saka ta yin shegen kyau haka. Ga su hips da ta yi, ƙirji kuma ya ƙara cika. Ta ce zaman gida ne kawai, ai ba za a haɗa zaman gida da na makaranta ba. Sai dai cikin ranta ta saka duk ranar da suka yi bankwana za ta sanar da su cewa ita matar uncle ce. Haka suka ci gaba da jarabawa har suka gama. Ranar da aka yaye su sun yi hotuna tare da canza lambobin waya su da 'yan ajinsu. Lokacin da za su rabu uncle ya zo tafiya da ita. Samira suka ce in za ta yi aure ta faɗa musu, sai ta ce musu sai dai in za ta haihu. Ta gaya musu cewa dama ta ɗauki alkawarin yau za ta sanar da su cewa uncle mijinta ne. Dukkansu baki suka saki cike da mamaki. Ta ce musu yanzu haka ma ina ɗauke da ciki wata 3, zan sanar da ku in na haihu. Ku kuma ina jiran bikinku, don Allah da zarar ya zo in sani. Nan suka yi bankwana suna kewar juna. Ta dawo gida suka ci gaba da zama da mijinta lafiya. Uncle na kula da ita sosai, sannan ba ta damuwa da lamarin su Hajiya Jummai, musamman da suka haɗe kai da Hadiza. Sun haɗa kansu sai su zauna falo suna zuba mata habaici tare da su Suwaiba, musamman ranar da ya kasance ita ce da girki. Nan fa za su yi ta surutunsu na cewa salon banza ana yi wa miji girki alhalin ga mai girki. Sai wannan ta ce ba dole ba, ke ko a bar wani yayi ana so a zuba asirin mallaka. Duk da dai bata kula su kuma bata taɓa gaya mishi ba. Cikin wannan hali ne wata ranar Litinin yana ɗakin ta misalin ƙarfe 1:30. Haka kawai ya bar komai ya zo wai ya ganta da yaron shi. Tana kwance kanta na kan cinyar shi, ya shafi cikinta ya ce, baby na ga cikin ya ƙi yayi girma.
Ya fito ki dinga tafiya da ƙyar da ƙyar. Na ƙosa in ga lokacin. Ta ce, "Uncle, cikin kwata-kwata watan shi 3 fa." Ya ɗaga rigarta mararta a shafe tamkar ba ta da komai. Ya ce, "Ni dai wannan cikin naki wane iri ne?" Bai ƙara komai ba baby. Kafin ta bashi amsa sai ga Hajiya Jummai ta banko ƙofa babu ko sallama. Ta ce, "Ashe gaske ne, dama an ce kana zuwa kana cin amanar, tunda ai na ga yau ba ita ce da kai ba. Kuma yanzu ba lokacin dawowarka ba ne, ka sato jiki ka dawo." Kallonta kawai yake yi sai da ta kai aya sannan ya dube ta ya ce, "Haba Jummai, me zai sa ki tsaya kina zubar da girmanki a gurin wannan 'yar yarinya? Ya kamata a ce yanda take baki girma ki riƙe shi. Ni a zatona ke ce mace ta farko da zaki kula min da Aisha da halin da take ciki. In na tuna yanda a baya kika fi ni son ki ga na samu ɗa, sai na ga akasin haka. Maimakon haka ma sai kika yi watsi da ni da lamarina, kuma kika nuna tamkar kina faɗa ubangijinki saboda ya bani kyauta. Shawarar da zan baki, ki sake hali, ki rabu da mugayen ƙawaye, za su kai ki su baro." Ta soma kuka. Ainihin
Oga Habib littafi ne da zai nishaɗantar da ku, ya haɗu, ya tsaru, ya ginu kuma zai burge ku sosai. Daga shahararriyar marubuciyar nan taku, wato Fadila S. Bako.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.